بين يديك السيف والقلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na auratayya, yau za mu tashi darasi na shida mai magana akan yadda ake yin zance. Idan mutum ya ɗauki program da muka gabatar akan siffofin mace da siffofin namiji na wanda ya kamata a aura, to ya ake yin zance ko ya ake haɗa aure? Hanyoyin haɗa aure guda huɗu ne. Na farko, kai da kanka ka ga wacce kake so, kuma ka je da kanka ka gabatar da kanka gare ta ko ga iyayenta cewa kana ciki ko kana so. Wani kyauta zai fara yi, wani daga gaisawa ne, wani taimako zai mata. To duk akwai hanyoyin da ake buɗe ƙofar soyayya, suna da yawa. To ɗaya kenan. Na biyu, ita ma za ta iya ganin wanda take so, ta zo ta gabatar da kanta cewa ni ina son ka, ko na gamsu da halinka ko da ɗabi'arka ko da kirkinka, ko da za ka aure ni ko kaza. Wannan shi ma ana yi a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, yadda wata mata ta zo ta gabatar da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin in yana so zai aure ta. Sannan kuma ga Jabir ɗan Abdullahi ya ce, nakan maƙale ina kallon wata mata da nake so zan aura domin na ga abin da zai kira ni zuwa ga aurentan aure ta. Hakanan kuma wani sahabi, Almugiratu bin Shu'ba, zai auri wata mata, ya zo ya gawa Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce, ka ganta? Ya ce, ban ganta ba. Ya ce, to je ka ka ganta, domin wannan ganin da za ka yi mata shine zai dawwamar da ƙauna a tsakaninku, ka san me ka aura. Amma abu a duhu, ko baka san me ka aura ba, ko baka san wacce ka aura ba, ko baka san kamanninta ko halinta ko ɗabi'arta ko tsawonta ko gajartarta ko farinta ko baƙinta ko kyanta ko muninta, duk waɗannan abubuwa suna iya canza yanayin mutum bayan ya zo ya haɗu da ita a wani lokaci. Da haka a je a ga junan nan, za ka iya gabatar da kanka a matsayin kai ne wato ka zo da kanka, ko kuma ita ta gabatar da kanta a matsayin ita ce take son ka da aure. Hanya biyu kenan. Hanya ta uku, za ka iya sa wakilinka ya je ya gabatar da kai, ko ita ta sa wakilinta ya gabatar da ita cewa na ga wance kuma na gamsu da tarbiyyarta da halayenta da ɗabi'o'inta da kuma halittar da Allah ma ya mata. Don haka da Allah a je a gabatar da ni gare ta, idan ta amince ko iyayenta sun amince, sai na zo na yi magana, ko in turo iyayena, ko a ban dama in zo mu tattauna da ita. Haka ita ma za ta iya ganin wani ta ga tana son sa, sai ta sa wani ɗan aike, ta aika wani ɗan aike ya je ya gabatar da ita a wajen wannan. To kuma ba laifi ba ne idan ka gabatar da kanka ga wata tace ba ta son ka, ba za ka rasa mai son ka ba, kuma ta gaya ma gaskiya da bata yaudare ka ba. Haka ke ma kika gabatar da kanki a wajen wani a matsayin kina son sa da aure, shi kuma ya baki uzuri cewa ki yi haƙuri, to ki yi haƙurin, wataƙila baki san halin da yake ciki ba. So da haka ba wulaƙanci ba ne, ba kuma rashin sanin ƙima ba ne dan mace ta ce tana son ka, ka ba ta haƙuri, ko namiji ya ce yana son ki, kin ba shi haƙuri. Wannan ba matsala ba ne. Da a yi rufa-rufa ko a ɓoye, daga baya abu ya zo bai wa kowa daɗi ba, to ƙara a gaya wa kowa gaskiya. Wannan ita ce hanya ta uku. Hanya ta huɗu, wani yana iya zama tsani, ya ganka ya ganta, baka santa ba, bata san ka ba, amma shi ya san halinka za ka dace da waccan, ita ma ta san shi ma kuma ya san halinta za ta dace da kai. Sai ya je ya ce, to in ka amince, na ga wata wato wacce take gaskiya, in ka aure ta, yadda na san halinka ita ma na san halinta, wallahi za ku dace, za ku yi tumaci. To sai ka amince, shi ma ya amince, ita ma ta amince, ya je gabatar da kai, kamar yadda Khawlatu binti Hakim ta yi wa Annabi alaihi salatu wasalam a lokacin auren Sauda da kuma auren Nana Aisha. Bayan rasuwar Nana Khadija, ita ta shige gaba ta je ta gabatar da Annabi alaihi salatu wasalam ga waɗannan mata guda biyu, ɗaya bazawara ɗaya budurwa, kuma aka amince aka yi aure kamar yadda ya zo a cikin Siyar A'lamin Nubala. To sannan hanya ta biyar shine baban yarinyar da kansa zai iya zuwa ya gabatar da ‘yarsa ga mutumin arziki. Wannan ba wulaƙanci ba ne, shi al'adarmu tana nuna kamar Idan uba ya zo ya ce maka ina da ya na baka, ko kuma ga ‘yata ka je ka ku tattauna, in tana son ka kana son ta, ku yi aure. Wannan ba zubar da ƙimar ‘yar ba ne, ba kuma tallanta ba ne, ba kuma rashin sanin ƙimarta ba ne. Domin dai an san Sayyidina Umar, in dai sahabbantaka ne da sharaɗin sahabbantaka na marra annabiya ko man laqiyan nabiyya wa amana bihi wa mata alal islam, ya fi kowa, yana cikin waɗanda suka fi kowa cika waɗannan sharuɗa. Amma duk da haka, lokacin da ‘yarsa Hafsa Allah ya yi wa mijinta rasuwa a lokacin yaƙin Uhud, sai ya zama ta gama takaba, shi ya je ya gabatar da ita ga Sayyidina Uthman ko ga Sayyidina Uthman, cewa Sayyidina Uthman, mataka ta rasu, ni ma ga matata, ga kuma ‘yata, ni ma mijinta ya rasu, so in kana so na baka dama ka je ku tattauna da ita. Sayyidina Usman ya ce to ba ni lokaci. Aka ba shi lokaci, sai da ya ce to da Allah ka yi haƙuri, ya bayyana a gare ni cewa ba zan aure ba. Shikenan abin ya wuce. Daga nan bai haƙura ba, ya je tunkari Sayyidina Abubakar, ya gabatar masa da auren Hafsa. Sayyidina Abubakar bai ce masa in ba, bai ce masa a'a ba. Saboda haka sai ya zama kuma daga baya ashe shi Sayyidina Abubakar abin da ya sa ya masa Sayyidina Umar shiru, saboda sun tattauna da manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya nuna masa cewa ko ya yi shawara da shi ko ya sanar da shi cewa yana son zai auri Hafsa ya gidan Sayyidina Umar. Zaka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Hafsa, sai ya zama sun haɗu da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Abubakar yake cewa Sayyidina Umar, ka yi min maganar auren Hafsa amma baka ji na baka amsa ba. Yace wallahi ai ƙara Usman, shi Usman ya fito ƙarara ya ce min wato dama shi ba aure zai ba, amma kai sai kai shiru baka ce eh ba, baka ce a'a ba. Yace to abin da ya faru shine wato na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci yakka a matsayin yana so zai aure ta. To ni ko bai kamata in gaya maka sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya bayyana ba, shi sa na ja baki na wato na yi shiru. To a nan gurin za mu ga cewa wato Sayyidina Umar ya je ya gabatar da yarsa ga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yin hakan wato yana cikin abu hanya ta biyar wanda ake gabatar da aure. Hanya ta shida kuma, mace tana iya zuwa gaban wani shugaba ya zaɓan mata, kamar yadda Fadimatu binti Qais, masu neman aurenta akwai Muawiyatu bin Abi Sufyan, akwai Abu Jahamin, akwai Usamatu bin Zaid. Bayan dama mijinta na farko ya sake ta, ta zo ta gawa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mijina ya sake ni, kuma wannan sakin da ya min shine cikon saki na uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ki tafi gidan Ummu Sharikin, ki je ki idda a can. In kin gama idda kar ki yanke wani abu sai kin sanar da ni. Da haka ta tafi gidan Ummu Sharikin, da har ta tafi sai ce dawo, gidan Ummu Sharikin ana cika, ana mutane suna taruwa, ki tafi gidan wato Ibn Ummi Maktum, domin shi mutum ne makaho. Da haka sai tafi gidan Ummi Maktum, a nan ta je ta yi idda. Bayan ta gama idda sai masu neman aure suka fito. Sai to ta nemi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ga mutum uku sun fito. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to shi Abu Jahamin mutum ne mai duka, baya sauke sanda daga kan kafaɗa. Shi kuma Mu'awiyata ba shi da dukiya, ba shi da abin da zai iya riƙe ki a lokacin. Shi kuma da aka ki auri Usama. Shi kuma Usama mahaifiyarsa Ummu Aiman Albarakatul Habashiya baƙa ce, babansa kuma Zaidu bin Harisa maula ne. Wannan sai ya zama ya biyo babarsa ya yi baƙi. To don haka sai ya zama ita kuma tana ga ita balarabiya sharɓeɓiya da ita, fari fad da ita, kyakkyawa da ita, ya za ta auri baƙi? To amma Annabi ne ya zaɓo mata baƙin. Don haka sai ta yadda ta aure shi. Ta ce da na aure shi na ji daɗin wannan auren, na yi farin ciki da wannan auren, na kuma yi murna da shi cewa ashe mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, irin mutumin da ake so wato a aura ne. Kun ga a nan haɗin aure aka yi, kuma haɗin auren wato ya zama alheri. Da haka kenan waɗannan hanyoyi da muka faɗa da makamantansu duk suna iya zama hanyoyin da za a aure. Kuma ga masu dalilin aure su ma suna cikin waɗanda suke taimakawa wajen samun aure, musamman ko muna ƙara gaya musu a ƙara tsaftace hanyar, a tabbatar da cewa mutum ɗin kafin a haɗa shi da mace a tabbatar neman aure ya zo. Ga kuma masu buɗe website da masu buɗe application, su ma suna haɗa aure. Kuma akwai kuma waɗanda suke zuwa ta hanyar makarantu ko ta hanyar haɗuwansu da sauran mutane. Da haka dai aure yana da ban mamaki hanyoyin da aka haɗu, wani a ce a makaranta, wani a kasuwa, wani a titi, wani a makaranta, wani a kaza. In dai Allah ya za a yi auren sai kawo ɗan dalili ƙanƙani Sai kaga ya zama dalilin haɗuwa. Haka muna fata Allah ya sa wa ma'aurata albarka a cikin aurensu, wanda suke fama da fitina Allah ya gyara musu fitintunin, wanda ko ba su yi ba Allah ya ba su ikon yin na ƙwarai, wanda suka yi kuma Allah ya ƙara musu zaman lafiya da fahimtar juna da albarka da soyayya da kuma 'ya'ya masu albarka. Wassalamu alaikum.
والمنى أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما، ألقيت بين يديك السيف والقلم.